الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa da ku, wannan ba sake haɗuwa ba ne ko? Barkanmu da haɗuwa da ku a wannan masallaci mai albarka, masallacin babban sahabi Mus'ab dan Umair, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda yau muna 2 ga watan Zulhijja, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 6 shekara ta 2000 da asalin wato 24. Ko da dai na ce sake haɗuwan ma ban laifi ba, a Ramadana mun kurji juna da ku. Alhamdulillah, wannan rana take alamta ranar fara darasinmu a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci, wato Sharhu Arba'in Nawawiyya na babban malami Sheikh Imamun Nawawi, Allah ya ji kansa da rahama. A wannan shine darasi na farko a wannan masallaci, amma a jeren giyan darasin littafin shine darasi na huɗu za mu tashi a yau, saboda mun faro littafin a wani masallaci a unguwar Dosa. To duba da buƙatuwan shi a nan gaskiya ya fi a inda muke yi, saboda can sun kame lokutanmu da yawa. Tunda an samu nan sai a faɗaɗa, sannan kuma ba aibi ba ne, su suna da daman suna kusa da inda muke wasu karatun, za su iya matsawa can, wanda kuma nan la'alla akwai nisa a ciki. Mun yi hadisai ne guda biyu a cikin littafin, wanda mun yi su a cikin darasi guda uku, wannan shi zai zamto na huɗu. Haka ne, Abdulsalam? Na'am. So don haka nan darasi na biyar kai, mun yi huɗu, za mu tashi a na biyar, afwan, amma hadisi na uku. Ga wanda yake da muradin muraja'a na waɗancan ɗin, duk akwai bidiyo ɗinsu, akwai audios ɗin, shi yasa ba za mu koma farkon littafin ba. Amma wanda ke buƙata, ina ga mun buɗe Facebook page na wannan masallacin, to kama haka kuma shi ma za mu buɗe mai sauran ada social media handles da ake da su. Za mu buɗe a Telegram, za mu buɗe a WhatsApp, wanda abin da ya shafi masallacin nan kaɗai za a rinka yaɗawa duk abin da ake a cikinsa insha Allah. So da haka nan wanda ke so a yi adding ɗinsa a group ɗin zai iya rubuta lambar sa yanzu kan mu tashi a ba da takarda, sai mu yi adding mu buɗe da waɗanda suke halarta kafin mu buɗe ma 'yan waje su shigo insha Allahu ta'ala. Wannan in kun je zan so ku saurari darasi na farko da muka fara yi. A cikin darasin mun yi bayanin muhimmancin wannan littafin da karanta shi. Littafin Arba'unan Nawawiyya kusan ka iya cewa duk gidan musulmi an san shi. Arba'una Hadis, Arba'una Hadis ba bakon suna ne a baki ga al'umman musulmi ba, amma kuma tsakani da Allah sai an zo karanta shi karatu na gaskiya za ka gane lallai da aka ɗauki littafin ba haka yake ba. Ma'ana girman shi ya wuce yanda muke ɗauka a zukatanmu. Sannan kuma na biyu, littafi ne wanda ya tattaro abubuwa da yawa a cikinsa wanda musulmi ke buƙata domin ya rayu. Da za ka koyar da wanda ya musulunta yau bai san musulunci ba, sai ka zaunar da shi ka inganta koyar da shi Arba'una Hadith, to lallai da zai mutu bayan kama wannan littafi ana kyautata san zai haɗu da Allah cikin aminci, saboda littafi ne wanda a cikinsa hadisai sun zo waɗanda suka koyar da ibada, ibadu manya tun daga tauhidi har ƙasa. A cikinsa akwai hadisan da suka koyar da akhlaq, ɗabi'u. A cikinsa akwai hadisan da suka koyar da mu'amala. Akwai hadisan da suka koyar da kasuwanci. Akwai duk kusan abin da ɗan adam ke buƙata. So don haka yana daga cikin abin da malamai ke hasashe, tsarkin zuciya, ikhlasin da malamin ke da shi, da kuma irin muhimman hadisan da aka tattara a ciki, yana daga cikin abin da ya sa littafin ya samu karbuwa a duniya baki ɗaya. Dama waɗannan abubuwa biyu suna taimakawa. Na farko, wanda ya abu ya zamto zuciyarsa tana da kyau. Sannan na biyu, ya zamto an bi hanyar da ya dace wurin yin abin da aka yi. To al-Imamun Nawawi gaskiya wannan littafi muna fatan Allah ta'ala ya sa yana daga cikin dalilan da zai sa ya shiga aljanna da su. Sannan na biyu, a wancan darasi na farko Mun yi bayanin wane ne Imamun Nawawi da ma muƙaddiman dalilin da ya sa ya haɗa waɗannan hadisai, ya ma yi su guda 40 da wani abu kamar yadda za mu karanta. Mun yi bayani a can wanda a yanzu bai kamata mu dawo da su ba saboda yanayin lokaci, mu samu mu ribaci abin da yake gabanmu na karatu ɗin. Don haka dai abin da nake son ce da ku shine wannan littafi muhimmancinsa gaskiya ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba, kuma ba shi muhimmanci a karatu kamar ba wa addini muhimmanci ne, domin mutum zai sa abubuwa da yawa wanda ko da mutum ya san su za a tunasar da shi abin da ya sani, shi ma alkhairi ne. Wanda kuma bai sani ba zai san abin da bai sani ba, shi ma kaga fa'ida ce mai zaman kanta. To so da haka muna fatan Allah ta'ala ya datar da mu cikin abin da za mu faɗa. Sannan kuma kamar yadda aka sani, duk ranar Asabar ne wannan littafi zai rinka zuwa. Sai dai ina hanyar zuwa yanzu wani tunani ya zo min da yiwuwan za mu ɗan rinka ɗaga lokacin isha'in mu kaɗan, mu ɗan ƙara masa lokaci, sai mu samu wani littafin mu ƙara, ya zama littafai biyu muke yi saboda fa'idan ya ƙara faɗi. Amma dai in na gama istikhara ne, shawara da malamai na da abokan karatuna, na zaɓi littafi, in mun zo sati mai zuwa ina ga zami haka, sai ya zamto kowane littafi kila mu rinka minti 45 ko 50, sai mai guda biyu, kaga kan mun samu karatun sati biyu a sati ɗaya insha Allah, tunda kwanakin ba zai in ƙara wasu kwanakin a yanzu ba. To ina ga za mu yi hikima sai mu ɗan ƙara littafi, sai zama na littafai biyu za mu rinka yi insha Allah. Ina roƙon Allah ta'ala ya bani tsarkin niyya da ni da ku, sannan kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Shi karanta hadisi a kodayaushe yana faranta ran mumini, saboda addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Nadarallahu mri'in sami'a maqalati." Allah ya haskaka duk mutumin da ya ji magana na, ma'ana ya ji hadisi na, ya kiyaye, ya haddace shi, ya koyar da wani ko ya aiki da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a ta haske ga rayuwar duk wanda ya haka. Allah ka samu a cikin su. Kamar yadda na faɗa muku, za mu tashi hadisi na uku ne, amma wannan shine darasi na biyar. Malai mastaki ya ce: alhadisu thalith, hadisi na uku, an Abi Abdurrahman, an karɓo daga baban Abdurrahman. Wa sunansa? Shine Abdullahi bin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhuma. Shine Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ma'ana shi Abdurrahman, Abi Abdurrahman shine Abdullahi Ibn Umar, shine dan dan Sa'idna Umar. Qala, Abdullahi bin Umar ya ce: samitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ya ƙul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa: buniyal islamu ala khamsin, musuluncin mutum yana ginuwa ne da abu biyar. Musuluncin mutum yana fara ginuwa ne, yana samuwa ne da abubuwa guda biyar. Dan ka ce ala khamsin a nan, kamar yadda zai bayani a gaba za mu ji, yana nufin cewa ya fara ne da abu biyar, su ne wajibai na farko. Bai ce haka musulmi yana da wasu abubuwa da yawa da Allah ya ɗora mai banda waɗannan guda biyar ɗin, amma biyar ɗin nan su ne waɗanda idan mutum ya same su to ya samu musuluncin da ake nema. Sauran duk zai zamto ɗoriya ne, amma waɗannan su ne tushe. Jama'a, muna tare ko? Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: shahadatu Allah ilaha illallah. Abu na farko shine tabbatar da cewa babu abun bauta bisa cancanta face Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ma akwai wani abun da ake bauta ma, to ba shi ya cancanta ba, Allah shine wanda ya cancanta. Cewa la ilaha illallah kore bauta ne ga duk wani wanda ba Allah ba. La ilaha korewa ne ga duk wani abun bauta. Illallah tabbatar da bauta ga Allah shi shi kadai. Mun yi bayani a hadisi na biyu, bayani mai tsayi a wancan darussan baya. Za ku ga kusan sati 3 muka yi akan wancan hadisin, wanda kuma an kawo wannan yana daga ciki. Wa anna Muhammadan rasulullah, da kuma tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Can da aka ce shahadatu Allah ilaha illallah, ana nufin ka tabbatar ma Allah da abubuwa guda uku. Na farko, bayan ka yi shimfiɗa da kore bauta ga kowa, ka tabbatar ga Allah, to sai kuma ka zo ka yadda da shi a wurare guda uku. Yin haka shi ke mai da mutum tantagaryen musulmi wanda Allah ke masa rahama. Na farko, tauhidihi fi rububiyyatihi, kaɗaita shi a rububiyansa. In an ce rububiyya shine samar da halitta kafin bata bata, sai Allah ya samar da ita. Kamar mu nan da duk ba mu, sai Allah ya samar da mu. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ba mu sai Allah ya samar da mu. To mun yadda shi ke samarwa.
Sannan kuma shi ke juya al'amuran halitta, rainonta, rayata, azurta ta, kashe ta da sake dawo da ita bayan rayuwa. Shi ne rububiyya. Mutum ya yadda ba mai yin wannan sai Allah, ba wanda ke da ta cewa a cikin wannan idan ba Allah ba. Sannan na biyu, tauhidihi fi uluhiyyatihi, cancantar da shi da bauta. Idan har shi zai samar, to ko ba wanda ya dace abu in ba shi ba. Da haka nan haɗa shi da wani ba zai zamto zaman lafiya ga bawa ba. Sai na uku, tauhidi fi asma'ihi wa sifatihi, kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a sunayensa. Yana da wasu sunaye da shi ya zaɓa ya sanya ma kansu, kuma duk iliminka da iya larabcinka da wayanka da hazaƙanka ba a so ka ƙirƙiran ma Allah suna sai sunan da ya sa ma kanshi. Ina fata mun fahimci wannan. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, kai ka taɓa jin wani mai suna Allah? Ba ka taɓa ji ba. Wanda ma ya kwatanta zai sa ma kanshi to sai an halaka shi, kamar Fir'auna da ya ce wa qala ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kaga a ƙarshe duk sai Allah ya halaka Fir'auna. To wannan Allah ta'ala yana da sunaye, amma sunayen nan shi yake sa ma kanshi a cikin Alƙur'ani, ko kuma hadisi ingantacce ya zo ya ce kaza sunan Allah ne. Jama'a mun fahimci wannan. Sannan kuma af'alihi, aikace aikacen Allah, shi ke saukar da ruwa, shi ke mene azurta bawa. Duk wannan abubuwa uku idan mutum ya yi su to ya tabbatar da la ilaha illallah. Bayan ya yarda da samuwan shi, ya tabbatar da cancantan bauta gare shi, sai kuma ya tabbatar da waɗannan abubuwa uku. To duk wanda ya yi wannan ya samu tikitin shiga aljanna gwargwadon ayyukansa, gwargwadon ayyukansa. In aiki na ƙwarai ne mai yawa, yana cikin sabiqunal awwalun, yan farko farko. Idan mutum ayyuka suka yi baya baya, zunubai suka yi yawa, ta yi wa'ai masa azaba, amma daga bisani a mai da shi wuta. To mu dai Allah ka tsare mu daga azaban ma gaba ɗaya. To wannan shine. Sai wa anna Muhammadar Rasulullah da malam ya faɗa a nan, da tabbatar da cewa tabbas Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rasul shine jakada, ɗan sako. Akwai za ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi, yana cewa ba sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so a kira shi da shi sai Abdullahi wa rasuli, a ce masa bawan Allah kuma manzon Allah. Me ake nufi da Abdullahi? Idan aka ce Abdullahi, bawan Allah, ana nufin shi ba Allah ba ne, shi ba a bauta mishi. Wa rasulihi, jakada ne na Allah. Kasancewan shi jakada ne na Allah kuma ba ɗan adam ɗin da ya kai shi daraja. Kun fahimci magana? Shi kenan an girmama Allah a matsayinsa, an girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa. Kuma kamar yadda ake bin Allah ta'ala a cikin bauta, haka ake bin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin da'a shi ma. In yi umarni ko da daɗi ko ba daɗi, haka ake hawa. Ballantana ba zai taɓa umarni da abin da zai cutar ba. Ko an ga an wahala, to wahala ba ita ce ma'auni ba, riban ake kallo, riba ake kallo. Yanzu wanda ke so ya girbi mai kyau, tun yanzu ya fara sharan gona, zai karci ƙasa, zai nemi taki, kaga zai kashe kuɗi, zai yi zufa, zai wahala, amma duk daɗi yake ji a ran shi saboda yana kallon ƙarshen sakamakon. To kamar haka biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ba a duba cewa ai a'a, me za ka samu a ƙarshe shine yardan Allah. To idan ko Allah zai yarda da kai, kai kakakka ta yanke saka, in ji malam Bahaushe. Allah ka yarda da mu. To anna Muhammadan Rasulullah ya ƙunshi, malamai suka ce ta'atuhu fi ma amara, in ya ce ayi ayi, kun gane ko? Sai mene? Wa tasdiquhu fi ma akhbara, in ya ba da labarin abu, ko a baya ne ko a yanzu ne ko a nan gaba, kawai ana yadda. Kuma ko mutum ya karyata zai ga shi zai ji kunya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai kunyata ba. To a gaskata abin da zai faɗa, azaban kabari, tashin kiyama, littattafai, duk ai imani da su. Sannan kuma da nisantan duk abin da ya tsawatar ko ya hani a kai. Allah ka haɗa mu tare da shira alkiyama. Wa iqamis sala, yan uwa, sai abu na nawa kenan? Na uku, iqamis sala, tsai da sallah. Ana cewa mutum ya tsai da sallah ne idan ya yi sallah akan lokaci kuma ya yi ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Duk wanda ya abu biyun nan to ya tsai da sallah. Saboda yinta akan lokaci, Allah ta'ala ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya wajabta sallah akan mu'minai kuma ya sa musu lokutan yinta. Mun ji ɗaya ko?
Sannan kuma ana yin ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ne, saboda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hau saman mimbari. Mutane na masallaci, ya hau saman mimbari yayi sallah practically. Dalilin hawan shi mimbari, kar wani ya ce ban ga yadda kai sujada ba, sai ya hau sama, kowa ya ga yadda yake yi. Da ya gama ya sauko, kaga sun dai gani a aikace ko? Sannan sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku rinka yin sallah kamar yadda kuka ga ina yi, ma'ana da haka ake tsira zuwa aljanna. To wannan abu biyun su ne iqamis sala, yin ta a lokaci, yin ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. To wannan shine abu na uku ko na huɗu? Eh, na uku. Wa ita'iz zaka, da bayar da zakka, bayar da ta yadda Allah ya ce a yi, ma'ana fitar da ita adadin da Allah ya ce. Kar ka ji zafi, duk zafin abin da zaka ga ka fitar ɗaya ne fa bisa 40, 1 bisa 40. Wani ya ce da shi Allah ne ma 3 over 10 zai ce ka fitar da 10. To ai mu Allah ko duka ya ce mu bayan zai ba mu aljanna ba mu yi asara ba, kuma insha Allah za mu yi masa da'a. Ko ba haka ba ne jama'a? Yanzu har ka ji zafi, numfashi fa Allah ya baka. Yanzu a ce numfashi siya mutum zai, dan Allah na kuke ga tsadar numfashi? Ku kalli man fetur ku yi lissafi da numfashi. Ba dai kowa ke da mota ba, ba kowa ne zama wajibi sai ya sha fetur ba, amma numfashi ba kowa na buƙata. Yanzu kai da za a ce duk zuƙa ɗaya na numfashi a mai da shi dubu ɗin da wannan 720 ɗin, abin lalaji gidajenmu duk sai ya zama makabarta. Ƙarshe za ka ga duk sai a yi ta neman inda ma za a rufe mutane babu, saboda wani bai da kuɗin da zai siya. Jama'a kun gane ko? Ita zaka, fitar da shi adadin da Allah ya ce, kar kai kiuya, Allah ya siya. Kuma wani abun farin ciki shine duk wanda ya isa nisabin zakka ya fitar, ka kalla ka gani kan shekara mai zuwa ba ma za ka ga gurbin ba, wallahi ba ka gani ba. Abin da ka kwalfe din kafin wata shekaran ka duba ba ma za ka gane ka cire shi ba. Kai ko ba a baka tarin kuɗi ba, sai a baka lafiya da bai kamanta, sai a ƙara ma imani, sai a shirya ma zuriya. Ko kuma abin da kake buƙatar miliyan 5 kan ka siya, sai wani ya baka kyauta. Duk da ka ci riba, da kuɗinka aka barka da shi ba zai siye shi ba. To Allah ta'ala Hakim, yana da hikima. In Allah ya ce a yi, kawai a rufe ido a yi jama'a. Bayar da ita adadin da Allah ya ce, bayar da ita ga mutanen da Allah ya ambata a ba su, waɗannan guda takwas ɗin na cikin suratul Tauba, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakina, har zuwa ƙarshe abin da Allah ya faɗa, su ne mutanen da ake baiwa zakka. Karka ce ka ai ba mu shiri da shi, ba zan ba shi ba. Allah ne ce ba shi kawai, baka da kes. Kai ma in Allah ya ce ba zai baka ba, ba za ka kai labari ba. Duk sanda za ka yi ma wani rowa, ka rinka tuna in Allah ya ce kai ba zai baka ba, ya za ka yi? Ba ta da amfani. Mun gane ko? To sannan sai na biyar ɗin, wa hajjil bait. Na huɗu ko? Wa hajjil bait, da ziyartan ɗaki, ai ɗakin Allah kenan, aikin hajji. Wa saumi Ramadan, da kuma azumtan watan Ramadan. Waɗannan su ne malai ce rawahul Bukhari wa Muslim, Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito. Sai ce to mufradatul hadith, yanzu za mu ɗauki ɗaiɗaikun kalmomin da suka zo a hadisin ake da buƙatan a bayaninsu, saboda zai iya yiwuwa ka karanta Alƙur'ani ka ga wata kalma sai ka fassara ta da abin da ba haka Allah yake nufi ba, musamman Alƙur'ani. Akwai littattafai da malamai suka yi ma na ma'anonin kalmomin da ke Alƙur'ani. Yanzu dan Allah da zan ce da ku as-sama, me za ku ɗauka nake nufi? Sama shine ko? Shine gama garin kalman. To amma a nan nas ko? Sannan zakka tana haɓaka jinƙai a tsakanin mutane. Na ƙarshe da za mu tsaya, alhajju, aikin hajji, rihlatun mubaraka, tafiya ce mai tarin albarka, ma'ana tana da alkhairi mai yawa, kuma alkhairin ƙaruwa yake baya raguwa, shine ma'anan albarka. Idan aka ce albarka shine kathratul khair wa ziyadatuhu. Albarka alkhairi ya yawa, bayan yawan shi kuma a ce kullun ƙaruwa yake yi ba zai ragu ba, shine albarka. To Allah ya muku albarka kuma. To wannan aikin haji na da shi. Don haka nan duk wanda suka je aikin haji kuma za su iya jin mu ta kafafen sadarwa, su ji tsoron Allah, su yi abin da Allah yake so. Na farko, kakka zama malalaci a aikin haji. Ba an je ganin gari ne da titi da cin nama ba, zagewa za ka yi, ka yi da gaske, ka yi aikin da gaske malam.
Kar ka tsallake komai, duk wahala, kar a rinka ruɗanka mu je shago mi rabu da su, tara kuɗinka, in an gama ibadan ka je shagon. Amma wannan a'a, alhazanmu duk inda kuke ku dage ku yi da gaske. Wallahi kai mai jinmu daga Saudiya, ba mamaki hajjinka ta ƙarshe kenan, ba za ka koma ba. Kana gani dai wasu sun tafi. Yanzu ku adadinku da ke wurin nan, ba za a jima ba za a fara kawo mana rahoto mutum kaza sun mutu daga jiha kaza. Tuni amma fara ko? To kaji, ai na san za a yi. Astaghfirullah, ban sani ba, amma dai haka Allah, wallahi ban sani ba, kan zo shishigi kuma in ja ma kaina matsala, ko ba haka ba? Ban sani ba. Eh, Allah ne ya sani. Haka dai yake kasancewa a baya, a gaba kuma Allah ne ya sani, wallahu a'lam. Jama'a kun fahimta? Yawwa, to alhazai a duba wannan litathhiril qulub, dan tsarkake zuciya. Kar ka je ka fara alfasha. Wallahi wasu har zinace zinace suke a haji. Ka kashe kuɗinka ka je ka saba ma Allah a wurin da kun ga Makka, kun ga garin Makka shi kaɗai ne malamai suka ce ko mutum bai zunubi a can ba, daga nan in wani nufin zunubi a Makka yana nan, wallahi sai an bashi zunubi. Shine abin da Allah ya faɗa, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Duk wanda zai ninyan kawai zai je maka ya zunubi, tun kan yayi za a rubuta laifin zunubi tun kan yayi. Makka ne kadai ke da wannan alfarman, garin Zaria ma kanta bai da wannan, balle Kano. Allah ya shirye ka. So jama'a, ina ganin wa bihadal qadri kifaya. An dai buɗe karatu ko? Malam Murtala, barka da zuwa. An fara karatu. Kafin ka zo mun yi wata sanarwa, za mu maimaita ta a gurguje. Akwai yiwuwan littafi biyu za mu rinka yi, saboda da kwanaki biyu na so in bayar, na ga ba su fito ba a yanzu. To yanzu na ga za mu samu wani littafi ɗaya mu ƙara kan wannan, sai mu rinka shahada guda biyu. Shahadatain shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, su ne shahadatain. Idan mutum ya furuci da waɗannan shaida guda biyu, wajibun, tilas ne alaman da khalal islam, ga duk wanda ya shigo musulunci. Duk wanda zai musulunta sai ya furuci da su. To mu abun ma da muke roƙo, Allah ya sa su ne kalmomin fitan mu duniya, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kalmar ta ƙarshe ta zama kalmar shahada, to ya shiga aljanna. Sai na uku, shine na biyun ƙarshe ko, as-salatu. Kun ga sallah tumayyizul muslimu anil kafir, ita take bambance musulmi da wanda yake kafiri, da aka karku yi wasa da ita. Na huɗu, az-zakatu, yin fitar da zakka, nama'ul lil mal, haɓaka ne ga dukiya. Dukiya ba ta ƙasan ana zakka, sama take yi. Kai wallahi in kai zakkan ma ka ƙara da sadaka kana ba da. Wato ita rayuwa ana mata cin kunaman kwaɗo wani lokaci. Kawai kai kana da buƙatan abu, sai ka ga wani ɗan uwanka wanda ke cikin wani tsanani akan gaban da yake, yana tsallake wannan gaban, shi ma ya tafi kenan. Cincida shi kawai kai ka haƙura, tun da gobe kai zaka ci gaba. Shi ya wuce wurin ya tafi, saboda ko bai da kai ko bai dawo maka godiya ba, zai taimaki wasu a can. In dai Allah kake nufi, kai ma zaka gani alheri danko ne, bai faɗuwa ƙasa banza. Wallahi sai ya dawo maka, ko kai ko ƴaƴanka, sai kaga ka samu. Kuma duk yanda wanda zai so ya zaunar da kai, ba za ka zauna ba. Allah ke ji da kai, waye isa? Sai na biya na zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ko ba shi yafi kowa kuɗi a Najeriya ba? To Allah ya sa masu kuɗin mu su ma su yi, saboda mi ta musu addu'a suna raye da bayan mutuwansu. Wanda suke kuma Allah ka ƙara musu albarka. Sai na uku, at-tawajjuhu ila baitillahi al-haram, mutum ya fuskanci ɗakin Allah, shine gini madogara na uku ko, fuskantar ɗakin Allah mai alfarma, li ta'diyati faridatul hajj, dan mutum ya je ya sauke nauyin aikin haji da Allah ya ɗora mai ga wanda ke da iko. Fal hajju, domin shi aikin haji da kuke gani, mu'tamarun, wani taro ne islami na musulunci, invitation ne, gayyata Allah ke. Yanzu ba duk an tafi ba, da za ka je kana tattauna da mahajjitanmu, akwai wanda ne maka imani ko naira 200,000 yanzu bai da shi a gida, talaka ne fitik za ka gan shi, amma shi Allah ya ce yana son gani kuma ya tafi. To ya aka yi ka zo? Modibo ya ce har yaro ne ya kawo ni.
Garin ya nagge miƙa guda uku, shi kenan an ka gama. Ya tafi. Allah ne ya ce ya zo za a yi mitin da shi, ya tafi. Ya Allah, alhazanmu Allah ka amsa musu, Allah ka sa su yi Arfa karɓaɓɓiya, Allah ka amshi ibadunsu ya Allah. Mu ma Allah kai ta maimaita mana, wanda ba su je ba ya Allah ka buɗa musu daga ni'imanka ka ba su iko. To mu'tamarul Islami, mu'tamarun Islami, taro ne na musulunci. Minti 5, kai ɗan Gombe kana tsorata ne. Yaltaqi fil muslimuna, wanda musulmai suke haɗuwa a wannan taron, littashawuri, dan baiwa juna shawara. Zaka je ka ga malami ɗan ƙasa kaza, in kai ɗan kasuwa ne, wane ma ɗan kasuwa ne a ƙasa kaza, ya taho ga yadda suke kasuwanci, a ba da shawara ya za mu inganta kasuwanci a ƙasanmu, ya za mu inganta masallatai da makarantunmu. Duk haka shine abin da ake. Wata'aruf, da kuma sanin juna. Wani baka taɓa sanin shi ba, musamman a Ka'aba. Za ka ga duk musulmin ƙwarai, kana shiga Ka'aba za ka ji kamar duk wanda ke wurin uwan kuɗai uban kuɗaya. Tsoro ma kake ji ka cutar da wani. Kowa yana sha'awan ya amfana da ɗan uwan shi. Galibi in banda masu baƙin zuciya, wannan kuma Allah ya shirya, amma galibi haka za ka gani. To mu je, wannan ya tsorata ni, ya ce saura minti 5. Ginshiki na huɗu shine siyamu Ramadan, shine azumin watan Ramadan. Fa huwa riyadatu ruhiyya. Shi ko watan azumin watan Ramadan wani motsa jiki ne irin na ruhi. Duk jikin aka motsa shi ai ƙarfi yake karawa da lafiya. To shi ma ruhin aka motsa shi yana ƙara lafiya. Yanzu kana azumi, tausayi zuciyarka Allah zai sa maka tausayi, saboda kana da kaza a firiza, kana da madara, kana da man gyaɗa, gidanka da sola, komai normal. Amma da cikinka ya murɗa ka ji yunwa, sai ka tuna wani fa haka ya kwana yayi ne. Shine za ka ga da ka ɗauki dabino sai ka raba ka ba wani, sai ka ga ko kula da wanda ya azumi, ciyarwa bai mai wahala, saboda yana ɗauka duk duniya haka ake jin yunwa inda shi ma yake ji. Wani malamin mu Kirista ne, yana koyar da mu literature muna secondary school. Ya ce shi da zai shiga musulunci abu ɗaya zai sa ya shiga. Na ce me yasa? Ya ce azumi. Muka ce me yasa? Ya ce Allah ya iya maganin mutane. Wallahi ya ce wato mutum ko multimillionaire ne sai ya zauna wannan 12 hours ɗin ɓaci. Muka ce ƙwarai. Ya ce yo wayo, irin Allah ya yi mai daidai. To ni dai har muka gama na ga ya tsufa, gashi shi fari, bai musuluntan ba. Inda bai mutu ba, Allah ya sa ya musulunta. To shine wannan, kun gane ko? Wannan ruhi ne wa badaniya, kuma azumi motsa jiki ne na jiki din yana ƙara lafiya. Ko diabetes mutum ke da shi, zaka ga yana sauka, yana sauka. Kuma zaka ga digestive system ɗinka yana tafiya yadda ya kamata, ba takurawa. Malam, wani ya ɗaura kunu fa, ya bi da shinkafa can sai sako goruba. Haba malam, ko inji ke markaɗa waɗannan? Ai akalla ya kamata a jira ɗaya ya tafi. Ina Malam Sule ko kuwa? Yawwa jama'a, kun gane? Sai ya ce a ya taqarrabu al-abdu biha, bawa yana neman kusanci da Allah da waɗannan ibadun, ila khaliqihi, zuwa ga ubangijinsa, wa raziqihi, kuma shine mai azurta shi. Allah ka azurta mu duniya da lahira. Wa bisawmi, kuma ku sani yan uwa, da azumi ne kadai naqdi ala shahawatin nafs, muke koran soye-soyen ranmu. Za ka ga shi yasa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'asharar shabab ko man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya ku matasa, duk wanda ya samu iko jikinsa da lafiyan da zai iya gamsar da mace, dukiyar da zai iya biyan sadaki, ya iya ciyar da ita, falyatazawwaj, yayi aure. Idan ba zai iya ba fa, ya ce fa alaihi bisawm, to yayi azumi. Sai wani ya ce, zaka ji wani ya ce maka to ai in aka sha ruwa kuma sha'awa na zuwa ma mutum. Eh, haka ne, tunda kana da lafiya kuwa, zuyina lin nasi hubbu shahawat zai zo. Amma me zai faru? Wannan takawan da ka samu da rana kai cajin imani shine ake fatan zai riƙe ka a dare har zuwa gobe. Shine magana. Ina fata an fahimta. Tsoron Allahnka na ka zakewa alfasha ba zai zama ɗaya da na wanda bai azumin ba, ba zai taɓa zama ɗaya ba, ba zai zama ba. To shine wannan. Wa nash'uru bil alam, kuma muke jin raɗaɗi. Wa nash'uru bil alami ya'isin al muharrimin, kuma ta hanyar azumi ne muke jin raɗaɗin al ya'isin, ai ma'ana al fuqara, maganan da na yi ɗazu. Da azumi ne zaka ji yanda talaka yake ji.
Wanda bai da shi ta hanyar azumi ne kadai. Dan wallahi wani za a shekara 10 in ba za a azumi ba, ba zai san ana yunwa ba, sai dai ya ji a kunni, amma a jikinsa ba lallai ba. Saboda mai dafa masa abinci ma san lokacin shi. Ko mota zai shiga, dole sai an tsara abin da zai ci da lokacin da zai ci abinci da irin ma abincin da zai ci, amma riga san timetable ɗinsa. Akwai wanda zai iya gaya maka in ba Ramadan ba yunwa bai taɓa zama da ita ba. Ana samu. In daga halal ne yana da kyau, mu ma Allah ka bamu, amma in ka bamu, ka bamu tausayin wanda ba su da shi kuma ka samu taimake su. Almahrumina, waɗanda su aka haramta musu, kai aka baka. Malai ce fa'idatun, ga wata fa'ida. Akwai wannan wura a naku? Fa'idatun? Na'am. Ga wata amfani da ya kamata mu samu a hadisin. Ala, kalman ala ɗin nan da kuka zo ka ji an ce buniyal islamu ala, wannan ala ɗin fi ƙaulihi, a cikin faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ce buniyal islamu ala khamsin, ma'anan ala ɗin ne ce bi ma'ana alba, tana nufin ba'un ne a wurin. Kenan ana nufin buniyal islamu bi khamsin. Shine bayanin da ne muku a fassara tun a farko. Dan Allah kun ji littafin nan ba ko ba ku je ba? Kun fahimci magana? Haka haka abu yake. Wato ko alifin ba'un aka ce a zo a sake karantawa, karka ce baka sani, karka ce mun gama shi. A'a, malamai sun yi aiki mai yawa akan ilimi. Kuma ko mai koyarwa yanzu ka koyar da mutane, ka koma za ka sake muraja'a, sai kaga sabon ilimi ya shigo. Wallahi sai kaga sababbi ma ba sabo ba, rututu za ka yi ta cin karo da su. Allah ka bamu mai albarka. Wa illa, mala ya ce in ba don haka ba, dalilin da yasa ya ce a gane ala ɗin ce na nufin bi ne, kar wani ya ce musu wannan biyar ɗin su kaɗai zai yi, ba zai yi sauran ba. Ya ce don in ba haka ba, kanal islamu kharijan ala arkanil khamisa, musulunci ya fice, ya fi yawan waɗannan rukunai biyar ɗin da aka faɗa. Na faɗi sauran a baya. Kasuwanci akwai musulunci a ciki, siyasa ma akwai. Shi yasa ke cewa a siyasa ta shar'iyya ko in akwai 'yan siyasan cikin ku, su dage su yi mana siyasa irin ta mai kyau mai tsaftan, muna buƙata 'yan uwanmu matasa. Mu kuma za mu riƙe muku alifin ba'u mi ta taya ku. Yawwa, ko ku alaja da mu, eh mana, ku fito ku yi siyasa mai tsafta, muna so, muna sha'awa, muna buƙata. Muna bukatan 'yan siyasa matasa wayayyu masu kishin al'umma, wanda za su zo su jagorance mu inda Allah yake so, wanda za su zama nagari ba masu lalatawa ba. An gane ko? Yawwan kuka yi wannan sai mu ba ku goyon baya, sai mu muku addu'a, sai mu ba ku shawara. Mu kuma mu tsaya na mu ta alifin ba'un muna roƙon Allah. Eh, in mun tashi mu wuce kasuwa, mu anan muka tsaya, anan wayan mu ya ƙare. Amma gobe kun ga mun buga posta kuma kar ku ce za ku yi mana bakan magana, dan za mu rama. Ai sai na ƙarisa ko lokacin ka ya cika, kai haƙuri. Ad-darsul mustafada min al-durusul mustafada min al-hadith. Shi yana tsoron kar gidan TV su yanke karatun ne. Insha Allah ba za su yanke ba. Darussan da za mu amfana da su a cikin wannan hadisi, yan uwa, na farko, yaktamilu bina'ul islam bil arkanil khamsa al mujtami'a. Rukunnan musulunci, ginuwan musuluncin mutum yana cika da waɗannan rukunai guda biyar wanda suke gamammu, mun ji su. Na biyu, an nutuku bi shahadatain, mutum ya furuci da malamai da suka bi diddigin hadisin suka ce a kowane mutum ɗaya cikin 70,000 ɗin nan shi ma za a ba shi 70,000 ya cece su. In Allah da muna ciki insha Allah. Ai rahama ne, dole mu roƙa ko insha Allah. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka nuna mishi. To me yasa na kawo muku hadisin? Malamai suka ce kun ga da ya ga tarin mutanen Annabi Musa sai mene? Sai ya shauƙin a ce nashi ne. To sai suka ce saboda kamanceceniyan mutanen Annabi Musa da mutanen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa kuka ga ake ta magana Annabi Musa ma a Qur'ani. Wadhkur fil kitabi Musa, sufi Ibrahim Musa, wa idh qala Musa liqaumihi ya Musa a innaka. Haka zaka yi Musa, Musa, Musa tun daga izu 60 har min har sabbi isma rabbika la'ala sufi Ibrahim aka ce ma wa Musa. To akwai similarities masu yawa a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam da al'umma Annabi Musa. Shi yasa sai maza ya tarbe shi. Abin da nake so ku gane kenan. Ya ce mishi ba za su iya ba, saboda shi ya san mutane kuma lokacin aiko su tazaran bai da yawa, bai da yawa. Sai ce na san mutane, je ka a rage ma. Ya koma ya ce ya Allah, muna neman rangwame in za a samu. Allah ce ya koma 45. Yana dawa Annabi Musa ya ce an rage, ce nawa? Ya ce an rage 5, saura 45. Ce wallahi ka koma, ka koma. Ya ce Ubangiji ne zai maka.
Kai za a yi maka. Saboda mu duk ba wanda aka gayyace shi sama, kai aka kira. Inda ko ba a sanyi masa rahama ba za a kira sa ba, sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe dai haka aka yi ta rage biyar har sai da aka zo biyar ɗin da muke yanzu. Annabi Musa ya ce ka koma, sai ya ce yana jin kunyan Allah. Kun fahimci magana? Ya ce gaskiya ina jin kunyan daga 50 an cire kusan 90% ba kenan, in koma a biyar ɗin kuma. Ya ce ina jin kunyan Allah. To Allah subhanahu ta'ala yana sane da tattaunawansu. Yana faɗin haka sai Allah ta'ala ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na rage maka adadin biyar, amma ladan na 50 ɗin farko za a rinka ba duk wanda ya biyar ɗin. La ilaha illallah. Malam, mun gode ma Allah. Shi yasa na gaya muku, in mutum ya tuna musulmi ne bai kamata ya bakin ciki ba. La tahzan, kakkai bakin ciki in kana da musulunci. To yanzu wallahi har yanzu haka abin yake. Duk wanda ya sallah a jam'i yana da wannan ladan ne da Allah ya faɗa. Duk ran da ka gama biyar ɗin nan, rubin na 50 ɗin nan su Allah yake badawa. To me abun ne fa ke magana? Kai yanzu da ruwan da aka yi da safe kaɗai ka san lita nawa aka sauka? Wace ƙasa ne za ta iya tara wannan ruwan a duniya? Ba ta iya shi ba sai Allah. To Allah ya sa mu dace. Malai ce amma amadatu hadhal bina'i ilahi, amma kaga madogaran waɗannan gini da Allah ya yi guda biyar wanda aka ce mana an gina musulunci akan da abubuwa guda biyar, na farkon su shine ta'adiyatus sala, yin sallah, allati hiya sila, domin sallah ita ce alaƙar da take arruhiyya, abin da ke alaƙanta ruhinka kai ɗan adam, take alaƙantawa bainal abdi wa bari'ihi, tsakanin bawa wa bari'ihi, ai ma'ana wa khaliqihi, da mahaliccinsa. Sallah ita ce wannan, saboda duk duniya ba abin da kake yi Allah ya magana da kai sai sallah. Sai dai kuma in zaka karanta ƙarshen suratul baqara, amanar rasul, su ne nassoshi suka zo suka nuna cewa ƙarara idan mutum na sallah ko ya sani ko bai sani ba Allah yana magana da shi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisi ne ingantacce. Ku karanta tafsirin al-Imam Ibn Kathir za ku gani. Sanda mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ce hamadani abdi, bawa na ya gode mu. Farkon hadisin ma annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ta'ala ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu, da ɓangaren shi da nawa. Wanne ne nashi? Ya ce idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, in bawa ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, sai Allah ce hamadani abdi, bawa ya gode, lalle wannan dan halas ne. Shine ma'ana, ni ne na ƙara da dan halas din, ma'ana yi abin da ya kamata. Ina son Allah ne jama'a, kuma ai kuna son shi, ba dole mai fadanci ba. Duk duniya shi kaɗai za mu yi fadanci mu zauna lafiya, ko ba haka ba? To sai Allah ya ce bawa na ya gode mu. Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama kuma mai jin kai. Allah sai ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. Lalle ba mai rahama in ba ni ba, ba mai jin kai a lahira in ba ni ba. In na ba da duniya ta zauna, in ne rahama lahira ta samu. Ya Allah kai mana rahama duniya da lahira. Kun gane ko? To shine wannan har dai inda Allah ta'ala bawa zai zo ya ce wai mai bawa na ke nema ne. Shine mutum zai fara daga ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai Allah ce haula ili abdi wa li abdi ma sa'ala. An wuce wurin malam, ba gwamnati ta faɗa ba, Allah ne, ba batun tenuwa mai abin ke yi. Ana baka kwangila wani ya hau zai iya soke ta kuma taso ko a turo mutu wannan mujiyar mai kaifin ido da tsinin baki a ce ku caccako shi, sai ga mutum jini na hawa 340. To Allah ce haula ili abdi, wannan abin da bawa na ya roƙa minti 10, Allah ya shirye ku. To insha Allah dai zan kai wannan abin da bawa na ya roƙa na shi ne, kuma ni Allah na bashi abin da ya roƙa. Kaga ba wanda bai san wannan. To sai na biyu daga cikin madogaran ginin, ikhrajuz zaka, fitar da zakka, allati hiya haqqun lil fuqara wal masakin, wanda haƙƙi ce ta talakawa da mabukata. Talakawa wanda bai da shi kwata-kwata, akwai wanda kuma yana da kuɗin amma buƙata za ta iya sa a bashi zakka. Kila an riƙe kuɗin, kila ya samu matsala.
Kila tafiya yake yi sai guzuri ya yanke mishi, passport ɗin shi bai nan ba kaza, da an jima za ta yi kila kai kanka sai ya taimake ka, amma yanzu bai da shi, ya shiga yanayi. To shi ma halasta a bashi zakka, saboda ita zakka za ku ji amfaninta, tana haɗa yan uwantaka, tana sa soyayya. Duk wanda kake bashi ba zai ƙi ka ba. Kun gane ko? Shi yasa malamai suke cewa ya halasta ka san mutumin da ya sadaka ka je ka ce mai ina haƙina. In ka da wani alhaji sosai wanda ya ƙoshi ka ce muna fa nan muna jira abin da Allah ya ce a fito mana da kayanmu. Amma dai kar ka gwada. Saboda a Najeriya ne wallahi network busy za ka ji malam. Eh, miss call za ka gani mai zafi. Ya ce a talakawan nan dama diyan iska ne. To an daina, ba za a badan ba. To kar ka yi haka, amma dai don Allah wanda aka samu a taimaka a ba da, don Allah yana taimako. In an yi kuma akwai aljanna, kuma dukiyar na ƙara albarka. Allah ya ba da ikon badawa. Da mun gane ko? Fa zakati, malamai suka ce ta sanadiyyar zakka ne yasudu salam, zaman lafiya ke kwararowa ko yake jagoranci a cikin al'umma. Haka ne ko? Yanzu ka duba ka ga akwai waɗanda kake so a duniya kamar iyayenka? Babu kamansu, baka da kamansu. Daga cikin abin da yasa kake son su akwai infakin da suka yi a kanka, ciyar da dukiyarsu a kanka. Tun baka san ciwon kanka ba suke, tun ma mutum bai da hankali su suke tanaji, ka ɓata su gyara, su miƙa, su haƙura, su baka. Sai da yi. Daga nan sai ka ji. Shi yasa da yake uwa ta fi kowa kyauta sai kaga ka fi tausayinta a ranka. To haka zakka ita ma take. To ana yin ta zaka ga an samu wannan aminci kan zo. Watan tashirul mahabba, sannan ƙaunan juna yana yaɗuwa baina afradil mujtama, a cikin ɗaiɗaikun mutane zaka ga ba a ƙin juna, ba a mugunta. Yanzu akwai wanda ma da za a ce wa za a ba dukiya kaza, in ka tabbatar ba kai ba ne zaka kalli wannan an bashi zaka mora ne ka ce shi ne. Kamar yanzu misali da za a ce a masu kuɗin garin Kaduna kake so ya dawo a raye, ya yanzu haka ya rasu amma ana so ya dawo duniya kuma dukiyar shi ta ƙara yawa, wa za ku ce? Cancangi, Allah ya ma albarka. Za ka ce haka. Da za ka je Gombe ka ce a masu kuɗin Gombe wa ake so ya dawo duniya Allah ya ƙara ma dukiyarsa albarka, wai wai jiwa za ku ce? Alƙasim Suya. Saboda shi idan ya yi zakka gaba ɗaya Gombe sai ta canza gaba ɗaya. Idan ka mai baro mai sai da lemu, idan lemun da ke kai bai wuce guda 300 ba, ran da Alƙasim ya zakka za gan shi da baro biyu ne malam, har da kankana zai ƙara. Da talakawan garin ake gane ya fitar da zakkan shi. Abun dogaro rasikha, wanda su kuma a kafe suke ba za su iya faɗi ba. An yana kwatanta mana shi da kamalansa, an gina shi akan wasu abu da suka dogara ba za su faɗi ba, filas ne masu ƙarfi ba a tunanin rushewansu. Yaqwa bi salabatiha, wanda musuluncin nan yana yin ƙarfi da ƙarfin waɗannan filas ɗin, gwargwadon yadda mutum ya inganta su, gwargwadon yadda yake da matsayi a wurin Allah. Wato musulunci malam, kun Allah ya ka musulmi ka gode mishi wallahi. Kuma in ana tambayan ka ni'imomi a duniya, ka fara kawo na imani kafin komai. Ka fara kawo ni'imar musuluncin nan da Allah ya baka kafin duk wata ni'ima. Kun ga yanzu idan ana maganar sahabbai, akwai wani sahabi da ake kiran shi da suna Sa'ad bin Mu'ath. Da yawa mutane sunansa ma da wuya ka ji sun sani a bakinsu. To amma wallahi hatta hadisansa aka ce ka kawo, za ka sha wuya kan ka samu su. Amma a ranar da ya rasu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da al'arshin Allah ya girgiza, sai da al'arshi ya motsa. Ku duba fa, ya ce wa sai a kursiyuhu samawati wal ard. Al'arshi fa ya fi faɗin sammai gaba ɗaya, amma sai da al'arshi ya girgiza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin jana'izansa, yana zuwa sai aka ga ya tattare kwarjallansa, kamar a ce ya ja rigansa ko ya riƙe wandonsa, da kaga mutum ya ka alamar ruwa ne ko kwatami a inda yake. Sai suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kake haka kuma ba ruwa ne a inda kake ko rami ba? Sai ya ce mala'iku ne cike da wurin, ku ba ku ganin su, ni ina ganin su. Sahabbai suka ɗauko gawan shi za su kai makabarta, suna ɗauka tun kan a isa suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu taɓa ɗaukan gawa shagwal kaman ba mutum ba a ciki kaman gawan Sa'ad bin Mu'az, gashi da jiki gawa ba nauyi. Ya ce wallahi ina ganin mala'iku riƙe da shi, ku dai kawai kun riƙe ne a wurinku. Ya ce amma mala'iku suka ɗauke shi.
Sa'ad bin Mu'az. Me ya ja mai wannan musulunci? Musulunci. Ai malam, ni dai duk ran da na tuna ni musulmi ne, wallahi sai ji daɗi a rai. Ko matsala ka shiga, kawai ka tuna kai musulmi ne. Kawai ka tuna an zaɓe ka kai sujada. Yanzu fa wani na na shekaran shi 20, 30, 40, 60, 70, bai taɓa sujadan nan da kake a ƙasa ka gode ma Allah, bai taɓa ba, kuma haka zai tafi. Kai ko sai gashi an yoka, mahaifinka musulmi, mahaifiyarka musulmi, kuma a ɗakin Allah ma kake yi ne so biyar sai ka zo. Ai zaɓin nan yayi malam. Allah mun gode maka, kuma Allah ka cika mana da imani. Wa yartafi'u bi qiyamiha, sannan kuma musuluncin mutum yana ƙara ɗaguwa gwargwadon tsayuwansa da waɗannan gini guda biyar da muka ji a hadisi. Malai ce wa asasu hadhal bina, tushen ginin wannan gini da aka yi, asasinsa wato asalin shamihun, wato shamihun shine ya ɗaukaka kuma ya ɗau. Allah ta'ala ya kawo cikin Alƙur'ani ya ce wa ja'alna fiha rawasiya mene shamikhatin wa asqainakum ma'an furata, Suratul Mursalat. To wannan ginin, ko aljanna ma sama take, aljanna darajat ne. To shi ma musulunci ya ginu akan waɗannan yi sama. Itiraful muslim bin firadillahi tabaraka wa ta'ala, ta yanda za ka fahimci ana so musulmi ya samu itiraf. Itiraf shine ka san abu kuma ka yarda da shi. Itiraful muslim, mutum ya sani kuma ya yarda bin firadillahi tabaraka wa ta'ala, da kadaituwan Allah shi shi kadai. Allah ba wanda ake hada shi da shi, kuma mu mun yarda. Kaman bohol na zuba, Mubarak, kuna famfin ruwa ne? Ok jama'a, mun gane ko? Ka kadaita Allah da bauta shine kamar yadda na kawo muku a baya. Malai ce bin rububiyyati, a kadaita shi kadai ke samar da halitta, shi ke rainon halittar nan. Wal wahdaniyya, da kuma kadaiwansa shi shi kadai. Qul huwallahu ahad, shi shi kadai ne. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Shi yasa wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, agogo kake kallo? Eh, to, oh, to jira alam kake ka kashe? Shi ma alam din ai musulmi ne. Ni kuma raba mu hankali kai, shi yasa. To Allah ya fi ma Mubarak. Jama'a kun gane ko? Ai tunanin nawa ya watse, barin tattaro. Allah ta'ala bai haifa ba, ba haife shi ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad ko? Shikenan, na manta abin da son faɗa, Allah sa in tuna a gaba. To ana kaɗaita Allah da bauta shi shi kaɗai. Ana kaɗaita shi da bauta shi shi kaɗai, ba a haɗa shi da wani. Kuma samuwar hakan shine tsira ga bawa. Wa anna Muhammadan huwa rasulul haq. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine dan saƙon da Allah ya turo na gaskiya. Allah ya zaɓe shi, ya tattalinsa tun daga tsatsan shi inda ya fito. Tun Annabi Ibrahim Allah ta'ala ya jero hanyar da yake so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho. Ya taho daga Ismail, in ka bi kaga yanda ya zo haihuwansa, rainansa, tun yana ɗan yaro Allah ta'ala ya fara bashi kariya na daban wanda bai ba wasu ba. Yana yaro an kai shi shayarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo mala'ika Jibril ya zo ya tsaga kirjinsa, ya ciro zuciyarsa, ya wanke, ya maida ta, ya koma sama. Aikin da sai nan da shekara 30 da wani abu za a fara, amma ka fara shirya shi tun yanzu. Jama'a mun gane ko? To shine anan wa huwa rasulul haq, shine manzo na gaskiya wanda ya dace a bi shi. Allah mun gode maka da ka samu cikin al'umman shi. Ba'athahu Allah, ka yarda cewa Allah ya aiko shi, ai arsalahu kenan. Khataman linnabiyyin, dan ya zama cikamako ga annabawan da suka gabace shi, ba wani annabi bayansa. Kuma su kansu sauran annabawan za su amfana da shirin alkiyama. Wa rahmatan, kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam wani rahama ne na musamman, muhdatun, wanda Allah ya bayar da wannan rahaman kyauta ilal alamin, ga duniya baki ɗaya. Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kyauta ne shi, kawo shi ɗin. Ku duba ku gani fa sallah kaɗai, ku ga yadda aka amso sallah jama'a. Lokacin da Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril ya ce a gayyato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho sama a bashi sallah. Shine subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alladhi aqsa min almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina.
Duk wata ibada a ƙasa aka yi, amma sallah Allah ce maganan tana da girma, a kira shi ya taho. Aka zo aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi yana da tsayi, kila za mu ci karo da shi a wasu wuraren. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je, abinda nake so ku ji, ya tar da Annabi Musa, shine annabi na ƙarshe da ya gani kafin yana zuwa inda Sidratul Muntaha, magaryan tuƙewa. Suna zuwa, mala'ika Jibril ya ce mishi, "To kaga can?" Ya ce, "To ka matsa can, za a baka saƙo." Ya ce, "To mu je." Ya ce, "Ina, ai ni ma iyaka na nan aka ce in tsaya, ba ai mun izinin in wuce nan ba." Allahu akbar. Wannan fa shine annabinmu ya jama'a, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Da ya je aka yi magana da shi, aka bashi salloli 50. Shine ina so ku gane rahmatan muhda din da ya ce sallah 50 aka bashi. Da ya taho, Annabi Musa ya ce, "Me aka baka?" Dan ya san dole sai an jarraba mutane, saboda da biyayya ake gane dan aljanna, da sabo ake gane mai taɓewa, kamar yadda za mu ji a gaba. Ya ce, "Me aka baka a matsayin shari'a, doka, me aka ce mutanen ka su yi?" Ya ce salloli. Ya ce guda nawa? Ya ce 50. Ya ce, "Wallahi tun kan ta huce, koma a rage ma." Yana gaya mai from experience. Annabi Musa ya san mutane, ya ci wahala, ya ci wahala. Ya ce, ba za su iya ba, wallahi za su yi mata waye, ka koma ka nema ma al'umman ka sauƙi, ana ji da kai, za a yi ma, ka je a rage ma. Me yasa Annabi Musa ya faɗi wannan? Akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Uridat alayya al-umam", an bijiro min da mutane da za su kasance ran alkiyama, na ga yanda suke. Yace na ga wani annabi ba wanda ya imani da shi. Yace na ga wani annabi wa ma'ahu rahatun, a tare da shi akwai mutanen da ba su kai 10 ba, wanda su kaɗai suka yi imani da share koma ga Allah. Ya ce da na ga tarin wasu mutane masu yawa, sai ne gurin a yi min bayani, don mala'ika Jibril ke mai bayanin wane ne kaza, waɗannan da ka gani kaza ne. Ya ce da na ga wasu masu yawa, sai ne burin a ce Allah ya sa a ce waɗannan al'umma na ne. Sai aka ce Annabi Musa ne wannan da mutanen shi. Ya ce sai ga wani dandazan, kafin in tambaya aka ce, "To ga takana." Allahu akbar. Ga tawagar kanan, a cikinsu akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna, ba za a yi tambaye su ba, ballantana a kama su da laifi. Fantastic, abu mai kyau, mai daɗi, wanda in ka ji shi ba za ka so ka rabu da shi ba. To shine fal Islam a cikin surantawan sai ya nuna mana cewa lallai musulunci fa bina'un, wani gini ne a cikin surantawa ko mutakamilun, wanda yake cikakke bi da na ƙasa. Duk wanda Allah ya bashi musulunci ya je yana koyi da waɗanda ba musulmi ba, kamar mutumin da ke da ƙafa ne sai ga mai jan jiki a ƙasa ya ce bari in bi shi, shi ma ya duka a ƙasa. Shi ne misalin. Saboda al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. An riga an cika addinin. Addini is comprehensive, ya cika tip optimum, ba sauran wurin sa wani abu. Duk wanda ya sa wani abu sai dai in na ƙasa zai ɗauka. To shine a nan musulunci wanda yake cikakkensa, mu'assis ala a'midatin, wanda aka assasa shi akan wasu turaku, abun dogaro. Sama a Alƙur'ani tana zuwa da ma'ana uku ne, tana zuwa da ma'ana uku, dole sai ka san su zaka iya fassara aya. Na farko, as-sama'u samawat, ita saman da yanzu na faɗa kuke nufi, ita aka saba da ita a al'adance, da gaske ne ana ce mata sama. Sannan kuma Allah ta'ala yakan ce as-sama, amma yana nufin al-matar, ruwan sama. Da ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ku nemi gafaran ubangijin ku, shi mai yawan gafara ne. Sai ya ce me? Yursilis sama'a, zai aiko muku da sama midiraran, tana kwarara. Yanzu ka in jeho saman nan za a ai ba za mu cira gwallaye ba malam, shikenan. In sama ta sako ba ai magana ta kare. Yursilis sama, ai zai saukar muku da ruwan sama midranan, ya wadata kowa ya samu ruwa na sauka, arziki ya zo. Ba abinci ba ne kaɗai, ruwa na zuwa za ka ga komai lafiya zai sauka, mutane za su yi lafiya. Za ka ga hatta dabbobi da Allah ce mata'an lakum wali an'amikum, sai ka ji an ce ai ruwan sama na sauka shanu suke rage kuɗi. Mun siya shanun marayu, akwai wanda muka siya 850,000 a ƙaramar sallah. Yanzu fara ruwan nan da aka yi muna taya wata aka ce ai kusan 70,000 yanzu ya sauka, saboda ruwa ya zo. Yursili sama alaikum midrara wa yumdirkum bi amwalin wa banin. To jama'a kun fahimci wannan ko? To shine a nan Malam zai kawo ko da waɗancan ma'anonin uku. Na ce na farko sama ko, na biyu ruwa, na uku shine saqful bait, rufin, irin wannan rufin ɗaki, rufin masallacin nan. Allah ta'ala kan iya faɗin shi a Qur'ani yana nufin rufin da ya rufe ka a inda kake. Shine man kana yadhunnu allan yansurahu Allah, fa ya gaba ya ce falyumdid bi sababin ila sama, ai ila saqful bait. Jama'a mun gane? To shi yasa malam a nan shi ma hadisai suna da wannan. Kuma a larabci ma akwai kalmomin larabci da zaka ga sun zo suna ɗaukan ma'ana opposite ɗin ma'ana ma. Kamar misalin wallaili idha as as, kaga wannan kalmar ta as as a wani wurin tana ɗaukan ma'anan gaba, a wani wurin tana ɗaukan ma'anan baya, kuma ita kaɗai. To shi yasa addini sai an koye shi, kuma babu wanda ya cancanta a kiyaye maganarsa bayan Allah subhanahu ta'ala kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shiriyar mu Allah ya sa ta a hannunsa, ya ce wa in ya sa ta a bin tafarkinsa, dan ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. To shine a nan malai ya ce mu ɗauki mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin da suka zo saboda mu fahimci hadisin da kyau. A farko an ce buniyal islam, buniya ma'anan shi ussisa, an assasa, ko da wasu haka ake cewa ko a ce ai shi ya assasa masallacin, me ake nufi? Shi ya fara ginin tun daga farkonsa, shi ya assasa kaza, shi ya fara kaza. To musulunci yana farawa ne daga waɗannan abu biyar ɗin sai ya reshe tafi sauran, shine abin da ake nufi. Sannan sai na biyu da aka ce ala khamsin, khamsin ɗin nan shine ai khamsatu arkanin, turaku guda biyar. Arkan jam'i ne na kalman arrukun. Idan balarabe kuma ya ce arrukun, yana nufin janibu shai al'aqwa, wani abu mafi ƙarfi wanda ya riƙe wani abu. Kamar yanzu wannan mic ɗin da take tsaye a nan, ai rukuninta shine wannan sanda. Da zan cire sandan nan ba za ku ga wannan a sama ba, zai faɗi. Rukunin waɗannan masallacin su ne waɗannan bangwayen da suka riƙe abin nan. To shi ma musulunci kamar haka, su biyar ɗin nan su suka riƙe shi sai ya girmama ya zama abin da ya zama. Allah kai mana, mun gode maka da kai mu musulmi kuma ka raya mu a cikinsa. To shahadatu Allah ilaha, ilaha ɗin nan da aka faɗa a cikin la ilaha yana nufin kullu ma huwa ma'budun mutlaqan, dukkan wani abun da ake bauta ma sake, wannan abun gunki ne aka sassaƙa da suna ana bauta mishi, a'a rana ne kamar yadda ka je Indiya za ka gani, a'a shanu ne. Yanzu kun ga babban sallah ta zo, in za ka rinka bin news da internet zai wuya baka ji an fara rikici a Indiya ba, ana kashe-kashe tsakanin wannan Hindu da wane ne ɗin nan masu bautan shanun nan. So dan me musulmai za su rinka kashe musu allolinsu da Allah fi sabilillah? Yanzu idan Allah ne ba sai Allah da shi ke kare wani a ce kuma yanzu sai an yi faɗan kare shi, ai tun ana ya kamata a ƙyale shi kawai. Mun haɗu da wani ɗan Indiya, wani aboki na sun yi kamfani nitrogen and oxygen, wanda ya zo installing na installation na mashinan ɗan Indiya ne. Muna haɗuwa da shi sai ya ce min, na ce mai nama, ya ce no no, it's from my God. Wai Allah, wai naman daga Allah shi, shi Allah shi daga nama ne yasa bai cin nama. Na ce mai Mustafi, na ce ka ci nama, in ba ka bugu za ka ci, kar zafin ya ma yau. Ya ce, na ce wallahi ka ci nama. Kuma to ya in baka ci nan ba, ba za ka ci ba gaba, dan ba za a ci nasara ba. Ya ɗauko giya yana sha, na ce mai kayya, ka ga naman nan amfani gare wannan cutar da lafiyar kama yake. Ce shi dai wai shi vegetarian ne, vegetarian, shi ganyayyaki yake ci a maimakon nama. Na ce mu kuma duka muke ci, sai wanda Allah ya haramta. Kuma wallahi ka biyo mu za ka huta, kai ƙoƙari kai ma Allah sujada, za ka gane abin da nake faɗa ba. To yayi ta yi da tunani, ban san ko ya musulunta daga baya ba. Allah ya sa ya musulunta. To wannan ya sa kun ga duk wani abu da ake bauta ma, iqama da aka ce iqamatis sala ko iqamis sala, yana nufin iqami, yana nufin ta'diyatin, shine yinta, ba wai da furuci na baki ba. Albait da aka faɗa a cikin hadisa aka ce wa hajjil bait, ana nufin Baitullahi haram, gidan Allah mai alfarma. An ce mai alharam saboda ba a kasarai, ba a tsinke ko itaciya ko bishiya, ba za a sare ta ba sai da dalili. An fahimci magana? Saboda alfarma da take da shi tun kafin zuwan musulunci. Tun kan musulunci mutum zai je kashe ma wani dan uwa a jahiliya, Kawai sai ɗan uwan suna neman shi ruwa a jalla su kashe, kawai sai zo su gan shi a wurin Ka'aba, sai ga mutum ya kasa mai komai, ya ta jiran yaushe zai fita ya bar Ka'aba tun kafin zuwan musulunci. Wannan fa a jahiliya. To amma mu yanzu sai ka ga wani ya je ana ɗawafi yana saban Allah. Wallahi malam, ana ɗawafi mutum na ƙoƙarin goga jikin shi da na matar da ba tashi ba. Ana ɗawafi wani na take wani, yana faɗa wani, yana zagi wani, kuma ka je yana addu'a mara ma'ana. Ka tashi ka tafi har wurin nan malam, wai wani ya tsaya maka a rai, waye wani kuma ga ubangijin kowa ba haka. Wani kuma sai ka ga abin maganin ban dariya. Wata mata wallahi muna ɗawafi tana liƙe jikin Ka'aba, ya Allah, wanda ya ma mahaifiyata sihiri, Allah ka lalata sihirin nan. Sai tausayi kama mu, ni da abokina, sai muka tsaya muka ce amin ya Rab, ya Allah, wanda ka da mahaifiyata halin tana addu'a gwanin ban tausayi. Mana tana faɗa, mu dai muna cewa amin amin. Can kuma ya Allah, dan girman ɗakin nan, mijina sai abin da na ce, in na ce ya tsaya ya tsaya. Sai na ce ke hajiya, Allah ba amin ba. Shi ne ta jo, o malam, kai na ma bahaushe ne? Na ce ƙwarai da gaske, kuma ina jinki. Na ce ubangijin ɗakin nan ba azzalimi ba ne. Sai suɗub suɗub suɗub. Mata manya, dan Allah, wai ka ji, dan Allah mutum ya rasa abin da zai roƙa Allah ta duk abin da na ce mijina wani, har da kiran sunan shi, ba zan kira sunan ba, kar ya zo coincidence kila ya ji kuma har ka ya lalace. Na ce ya Allah, wannan kan ba daga nan, Allah ba amin ba. Wancan na bayan dai na mahaifiyarta, Allah ka amsa, Allah ka yaye, Allah ka ba da mafita. Amma in mata ma dai, duk ran da mace ta ga ta fi ƙarfin mijinta, to ba za ta ci nasara ba. Su kuma ba su sani ba. To shine direba fa. To in ya koma baya, ya za a yi tafiyan? Tafiya ba ta yiwuwa. To Allah ya shirya mazan, ya shirya matan. Saum, kalman saum da ya zo a cikin hadisi yana nufin imsaku an shahawat, kamewa daga dukkan wata sha'awa da za ta iya kai mutum ta halaka shi. Allah ka tsare mu. Sai malai ce sharhul hadith, fashin bakin abin da hadisin ya kunsa, shine ma'anar sharhul hadith. Yusawwiru lana rasuluna alkarim, yana suranta mana. Wane ke suranta mana? Jakadan nan da Allah aiko mana, alkarim, mai karamci, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka mishi da alkhairi. Me yake suranta mana? Shine al-islam. Yana suranta mana yadda musulunci yake, yana mana kwatance da misalin musulunci. Fi suratin ra'i'atin, a cikin surantawa mai daɗi da banƙaye. Ra'i'a shine abin da yake.